الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Ga mu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu fara karatun littafi Ar-Risala ila Shabab.
Na'am.
Wancan lokaci mun dubi littafin sama-sama kafin a yi masa sharha da kuma ƙarin bayanai, a kuma tsara babi-babi. Bayan kammalawa, 'yan uwa suka ga ya kamata mu sake nazarinsa saboda ganin amfaninsa da kuma irin tunatarwa da zai iya sanyawa a zukatan matasa da kuma amfani da zai yi cikin al'umma. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa mana hannu cikin wannan aiki namu, ya kuma ba mu ladansa, ya sanya shi khalisan ne liwajhihil karim. Muƙaddamar littafi na cewa inna alhamdulillah, dukkan godiya su tabbata ga Allah. Nahmaduhu, muna gode wa Allah, wa nasta'inuhu, muna neman ya taimaka mana, wa nastaghfiruhu, muna neman gafararsa, wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, wa sayyi'ati a'malina, da kuma sharrin miyagun ayyukanmu. Man yahdihillahu fala mudilla lah, duk wanda Allah ya shiryar da shi babu mai iya batar da shi. Wa man yudlil fala hadiya lah, wanda ko Allah ya batar da shi babu mai iya shiryar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, ina shaidawa cewa Allah shi kadai yake, babu abin bauta bisa cancanta sai shi, baya da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa cewa Muhammad manzonsa ne kuma bawansa ne. Wa safiyuhu wa khalilu, zaɓinsa ne kuma badadadinsa ne. Ballagar risala, hakika manzon Allah ya isar da saƙo da Allah ya bashi. Wa addal amana, ya isar da amana da Allah ya bashi. Wa nasaha al'umma, ya yi wa al'umma bayanai dalla-dalla da za su fitar da su daga sharri zuwa ga alkhairi. Wa jahada fillahi haqqa jihadi, ya yi ƙoƙari wurin yaɗa wannan addini da Allah ya aiko shi da shi iyakan ƙoƙari. Wa abada rabbahu mukhlisan hatta atahu al-yaqin, kuma ya tsaya a matsayin abin koyi, ya bautawa Allah iyakar bauta har mutuwa ta zo masa. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbi, Allah ya tsira da aminci gare shi tasliman kathira, aminci mai yawa. Wannan aminci ila yawmiddin, har ran tashin kiyama. To amma ba'd, bayan wannan, fa inna bayna yaday al-qari'i risala qasira, a gabanka kai mai karatu ga wata 'yar takaitacciyar wasiƙa ta tabammanu tawjihat qayyima li shababina, wanda wannan wasiƙar ta tattari shawarwari masu muhimmanci ga matasanmu. Wannan wasiƙar za ta yi bayani dalla-dalla ga abin da zai taimakawa ya tallafawa matasanmu. Wa zalika ijaba li da'wa ba'd talaba. An rubuta wannan littafi ne kuma kamar amsa kira ne da wasu ɗalibai suka yi, allazina yuriduna li hadhihi al-umma khaira, wanda suke son alkhairi ga wannan al'umma, wanda suke yi wa wannan al'umma fatan alkhairi a gaba.
Ilman minhum, sun nemi a rubuta wannan littafi ne domin suna da masaniya bi anna shababa fi kulli ummatin, cewa matasa cikin kowace al'umma, matasa hum qalbuha, su ne zuciyar al'umma ɗin. Wa'inda suke ƙanana ba a maganansu, wa'inda suka tsufa ba a maganansu, ana magana ne da matasa masu jini a jika, wanda su ya kamata su ɗauki saƙo na addini su yaɗa, su ya kamata su zamanto masu kira zuwa ga wannan addini. Wadamuhal mutadaffiq, kuma matasa su ne jini na jikin al'umma da ke tunkuɗa al'umma zuwa ga ci gaba. Wa asbu hayatiha, kuma matasa su ne jijiya da ke ƙarfafa jikin al'umma. Wa sirru nahdatiha, matasa su ne sirrin ci gaban al'umma. In kaga al'umma ta ci gaba, to ta hanyar matasanta ne. Wa unwan taqaddumiha, kuma matasa su ne alamar samun ci gaban al'umma. In kaga matasa sun lalace, to al'ummar gaba ɗaya za ta lalace nan gaba. Wa amal mustaqbaliha, kuma matasa su ne buri da fata cikin kowace al'umma, su ake tsammani za su taimaka wa al'umma nan gaba. Wa bahru ilmi halfayab, kuma matasa su ne kogi na sani da Allah zai kwaranya cikin al'umma. Fahum ashabul himam aliya, don haka matasa su suke da niyya mai ƙarfi da kyakkyawar manufa cikin al'umma. Wa nufus at-tahira zakiyya, kuma matasa su ne rayuka masu tsarki, masu tsabtace al'umma. Ganin wa'innan darajoji da matasa ke da shi a cikin al'umma, su ne ƙashin bayan al'umma, su ne jinin da ke cikin jikin al'umma, su ne mahangar al'umma, su ne mafatar al'umma. Ihtamma islamu bihim ihtimaman, musulunci ya himmantu da saita ko gyara ko daidaita sahun matasa. Musulunci ya sa wa matasa ido, ya ba su kariya, yake musu rigakafi tun kan tsufa ta zo musu, ya zamanto sun yi amfani da ƙuruciyarsu wurin taimakawa kansu da kuma taimakawa al'umma da suke raye cikinsu, da kuma ɗaukakar da wannan addini, tunda su ne masu jini a jika. Wani saban nasihuna ayyanahum alaihim nasba, kuma dukkan maluma masu nasiha akan matasa suka kafa ido, suna iya ƙoƙari su ga matasar kowace al'umma sun daidaita, sun tsaya ga hanyar ƙwarai. Wali anna mustaqbal al'umma bihim khairan aw sharra, saboda future, rayuwar gaba na dukkan al'umma ya tattara ne a jikin matasa. In ka ga rayuwar ta ƙunshi alkhairi, to duba daga matasa, su suka taso da alkhairin. Idan ka ga rayuwa ta ƙunshi sharri, to daga dai matasan ne, su ne suka tashi suka yi ƙuruciyarsu a banza. Saboda haka musulunci ya ba wa matasa kulawa ta musamman, saboda rayuwa gaba-gaba take. Wa'inda suke ƙanana ba a maganansu, wa'inda suke ji jini a jika su ake magana da su. Wa'inda suka zamanto tsoffi, akwai wasu ababuwa da su kansu suna buƙata su yi wa kansu, ba za su iya ba, balle su yi wa al'umma. Saboda haka musulunci ya fi damuwa da matasa. Fahum izan a'zamu sarwa fil umma. A sai idan wannan shine matsayin matasa cikin al'umma, to matasa su ne dukiya da kowace al'umma za ta iya cewa ta mallaka. Idan al'umma ba ta da matasa, babu abin da ta mallaka na arziki. Fasarwar umam laysat fi zahabil abyad. A yanzu duniya ta gano cewa dukiyar al'umma ba ana maganar zinari ne ko azurfa ba, wa inna ma fil insan, dukiyar al'umma tana jikin mutane ne da ke rayuwa cikin al'umma din. Matasan al'umma su ne dukiyar al'umma.
Wataƙila wannan misali ba ɓoye yake ba a irin rayuwa da muke ciki yanzu. In kuka dubi irin China da sauransu, wanda matasansu ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun tsaya tsayin daka wurin ba da rayuwarsu fansa ga rayuwar al'ummarsu, har ma amfaninsu ya wuce rayuwar al'ummarsu ya shiga duniya gaba ɗaya. Su ma wa'inda ba musulmi ba kenan, su ma wa'inda hangensu da tunaninsu ba irin na musulunci ba kenan. Wa azamu ma yakunu al-insanu fi halar shabab. Kuma a lokacin da aka fi buƙatar mutum ya amfani kansa da kansa, ya amfani al'ummarsa, shine lokacin da yake matashi. A lokacin yake da dama ya yi komi. In ka sa shi a hanyar sharri zai yi sharri, in ka sa shi a hanyar alkhairi zai yi alkhairi. So duk al'ummar da ta mallaki matasa masu ji a jika, masu basira da hangen nesa, wa'inda ba su da kasala a jiki, ko shakka babu al'ummar ta mallaki arziki mai yawa. Li'anna halar shabab hiya marhala quwwa wal ata. Saboda lokacin ƙuruciya lokaci ne na ƙarfi, ji na ƙarfi a jika da kuma ba da fansa ga rayuwar mutane. Fashababu quwwa baina da'afain. Ƙuruciya da muke magana, yadda musulunci ya suranta shi, yadda Ƙur'ani ya bayani a kansa, ai wani irin ƙarfi ne ko wata irin dama ce da ke tsakanin rauni biyu: ba'afu tufula wa ba'afu shekuka, rauni na yaranta da kuma rauni na tsufa. Ya gama rauni na yaranta daga shekara 1 zuwa shekara 16 ko 17, ya shiga shekara 20, 25, 30, 35 har zuwa 40. To ya gama ƙurewa, yanzu saukowa zai fara. Da ya yi 45 zuwa 50, an fara jingina shi ko sa shi cikin ɓangaren tsoffi, wa'inda ba za su iya yin komi ba, ba za su amfanar da al'umma da komi ba idan har ba su saita rayuwarsu tun suna matasa ba. Saboda haka ƙuruciya musulunci ya dube shi duba ta musamman, ya tanada masa hanya ta musamman domin a tatsi wannan ƙuruciya ta matasa, domin shi matashi kanshi ya amfani kansa kuma ya amfani al'umma da yake rayuwa cikinta. Kama ashara ila zalika alqur'anul karim, kamar yadda Qur'ani mai daraja ya nuna mana, fi qaulillahi ta'ala, inda Allah ke cewa: Allahu allazi khalaqakum min da'afin. Allah shine wanda ya halicce ku daga rauni, kuna yara ƙanana, ba ku san komi ba na rayuwa, ba ku san ma amfanin rayuwa ba, sharri ko alkhairi. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fa. Na'am. Thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa. Sai Allah ya sanya muku ƙarfi bayan rauni ɗin, ƙarfi na ƙuruciya daga shekara 20 zuwa 40, watakila zuwa 45. A lokacin ɗan adam yake jin ya kai a yi da shi a kowane fage. In ma soja yake so ya shiga, in ma ilimi yake so ya yi, in ma kuɗi yake so ya nema, a lokacin da yana da ƙarfin jiki, yana da basira da hankali da ya kamata ko zai iya yin komi. To summa ja'ala min ba'di quwwatin da'fa. Sa'annan sai ya sanya kuma wani rauni ya sake maye wannan ƙarfin bayan ƙarfin. Kamar ayar tana cewa yi amfani da wannan ƙarfi da za ka samu kafin rauni ya sake dawo maka. Dama can a rauni kake, to yanzu Allah ya baka dama na ƙarfi da hasken basira da ƙwaƙwalwa. Yi amfani da wannan damar kafin wannan rauni ya sake dawo maka. Lokacin zaka ke cizon yatsa wurin neman yin abin da kake so kai, babu hali. Da can lokacin yaranta ai baka san ma amfanin abin ba. To yanzu ƙuruciya kuma ta tafi a banza. Sa'an nan ga shekaru sun yi yawa, sai mutum ya zamanto ya koma zuwa ga rauninsa na farko a lokacin da bai yi amfani da ƙuruciyarsa ba. Washe ba kuma ga hurhura ta mamaye mutum, a lokacin ba wani abin da zai yi wa kansa, shi ma nema yake a tallafa masa. To shi ya sanya musulunci ya fi damuwa da wannan lokaci, ya ajiye shi a matsayin lokaci ne na musamman da ya kamata duk wanda yake wannan lokacin ya sani yana da wata dama ta musamman, ya yi ƙoƙari ya ga ya yi amfani da wannan damar kafin damar ta tsere, domin idan ta wuce babu mai iya dawo masa da wannan damar. Kuma alhamdulillah, Musulunci ya amfani da wannan tunatarwa, ya tunatar da al'umma da dama da matasansu suka yi amfani da wannan ƙuruciya ɗin suka ci nasara a rayuwarsu, suka kuma ceci al'ummarsu. Liza kana kullu umma yunzaru fi mustaqbaliha bi shababiha. Saboda haka ne ma kaga kowace al'umma ana duba rayuwarta da ke gaba da matasanta ne. Idan muna buƙata mu ga cewa a wannan gari namu nan gaba muna da wani abin da za mu amfana da shi na kyautata rayuwa ko fitar da kanmu ko rayuwarmu cikin takaici, to matasanmu za a duba. Idan an ga yawancin matasanmu 'yan wiwi ne, 'yan ƙwaya, 'yan daba da sauransu, to an san haka rayuwa za ta ƙare, babu wani abin da zai canza, domin tsofi ƙarewa za su yi. Amma idan aka ga matasan a tsaye suke tsayin daka wurin amfanar da kansu da al'ummarsu, suna da kyakkyawan tunani, mahanga mai kyawu ga rayuwarsu da ke tafe, suna ƙoƙari su ga sun ceci rayuwarsu da rayuwar al'ummarsu, to ka tabbata wannan al'umma tana da alkhairi a rayuwarta ta gaba. Fa iza aratta an ta'rifa hal li hadhihi al-umma mustaqbal, idan kana so ka sani kowace al'umma, idan kana so ka sani al'umman nan tana da alkhairi a nan gaba, fanzur ila shababiha, ka dubi matasan al'umma. Fa iza wajadta shababan da'ian munharifan an qiblatil haya, idan kaga wannan al'umma a cike take dankam da matasa amma na banza, wa'inda suka kauce daga alƙiblar rayuwa sahihiya, laisa lahu gaya, wa'innan matasan wa'innan al'umma din ba su da wata manufa a rayuwarsu, su dai suna rayuwa ne kamar dabbobi kawai, ba su da wani kishi, babu wani abin da za a iya musu ya haɓakar da niyyarsu ko ya canza tunaninsu daga sharri zuwa alkhairi. Min ajili, ba su da wata manufa a rayuwarsu. Walaysa lahu risala yahya laha, ba su zo duniya da wani saƙo da suke ƙoƙari su ga sun tabbatar da wannan saƙo ɗin a aikace ba. To fa'alam annaha umma la mustaqbala laha, ka san wannan al'umma gaba ɗaya ba su da alƙibla. Yana da ban takaici ƙwarai da gaske a ce al'ummar musulmi ba su fahimci wannan matsala ba, har wata al'umma daban ta fahimci wannan matsala. Za ku gani kamar yadda muka sha magana, duk wata al'umma tana da manufa a rayuwarta, tana da abin da ke ci mata tuwo a ƙwarya, tana iya ƙoƙari ta ga ta magance wannan matsala. Duk wata al'umma, na sha baku misali, kana tafiya tsakanin ƙauye da ƙauye, za ka ga tsakanin wannan ƙauye da makaranta kusan mil 3 zuwa 4, wancan ƙauye ma zuwa wannan makaranta mil 3 zuwa 4. Kaga yara iyayensu na tura su, ku tafi, ku tafi, da ƙafa za su tafi, ga zafin rana, in ma ana ruwan sama ruwa ya dake su. Ka dube su kuma mutane ne wadda ba wani abin hannu suke da shi ba, matalauta ne, rigunan su uniform din a yage. Wani lokaci kuɗin makaranta din ma iyayen ne za su je su yi noman kuɗi su samu su kai. Kai akwai wanda ke gaya min ma iyayen sau da dama sukan kawo kwanon masara ne ko dawa ko rogo ko doya su ba wa maluman makarantar su je su saida don su biya kuɗin makarantar 'ya'yansu. Suna zaburar da yaran wurin yin karatu tun yaran ba su san amfanin karatu din ba, har lokacin da za su fara sanin amfanin karatu. Ka san wannan al'umma suna da wata manufa a rayuwarsu, ba a banza ba. Akwai wani abin da suke gani zai iya kawo musu cikas a rayuwa, don haka suke buƙata su yi blocking, su tare wannan cikas din kafin lokacin ya yi. To haka ake buƙatar rayuwar musulmi, ya zauna ya hangi matsala kan ta zo, ya tanada mata mafita in ta zo, ya yi ƙoƙari kuma ga ya kare kansa daga masifarsa in ta zo. Wannan abin da hadisan manzon Allah da Ƙur'ani suke gaya mana kenan, kamar da za mu yi magana gaba. Saboda haka duk wata al'umma, idan har kaga matasan al'umma ɗin ba su da wannan tunani na hangen nesa, to ka san kawai al'ummar a banza za ta ƙare, an yi ta ne a banza, za ta tafi a banza, babu wani abin da za ta ɓita ko ta amfana wa rayuwarta. Fahiyya umma da'i'a, za ta zamanto al'umma ce kawai tozartacciya. Wa amma idza ra'aita shababaha yahya li risala, amma idan kaga al'umma, kaga matasan al'umma suna ƙoƙari su ga sun tabbatar da wani sako a rayuwarsu. Kowane dan adam ai ya zo da sako a rayuwarsa, ya zo da basira da hikima, sai dai idan bai amfani da wannan basira da hikima ba, kuma Allah ba shi dama.
Mafi tsadan lokaci da Allah ba shi.